وكذلك جعلنا في كل قرية أكابر مجرميها ليمكروا فيها وما يمكرون إلا بأنفسهم وما يشعرون. وإذا جاءتهم آية قالوا لن نؤمن حتى نؤتى مثل ما أوتي رسل الله. الله أعلم حيث يجعل رسالاته. سيصيب الذين أجرموا صغار عند الله وعذاب شديد بما كانوا يمكرون. فمن يرد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام، ومن يرد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء. كذلك يجعل الله الرجس على الذين لا يعلمون. وهذا صراط ربك مستقيما قد فصلنا الآيات لقوم يذكرون. لهم دار السلام عند ربهم وهو وليهم بما كانوا يعملون.
جزا الله الحافظ خير الجزاء. جزاك الله خيرا وأطعمك طيرا وزوجك بكرا. Al'amari na biyu, insha Allah ta'ala za mu gayyaci Malam Sheikh Abdulrahman Umar Bagarawa domin ya zo ya gabatar mana da wannan karatu, sai mu ba da hankali, Allah ya sa mu amfanu da abin da za mu saurara.
Wani ɗan filo ko da juma'a ka sai na aza ƙasa. Na ga talin sa. Eh, ko filo ko da duma zan aza.
A ajiye
na na kasa sosai, zan aza ƙasa. Sannan tashi.
Sai a ce.
Eh, zan tsinci.
Sai a TV to sai.
Kamar wisada ba? Wisada, sajjada sai na aza. Eh, ya tudu sosai. Eh, kuma ga mu kuma mu ba ɗiba fayin bace ba? A bai da matsala. A baya haka ne? Zai. A bai kira shi. Hakan zai. Ka san mu da yake ba ɗiba fari bace? Eh, ku ne ɗiba fari. Eh, ya haka insha Allah. Bismillah. Alhamdulillah. بسم الله لا يصرف السوء إلا الله. بسم الله لا يسوق الخير إلا الله. بسم الله ما كان من نعمة فمن الله. بسم الله لا حول ولا قوة إلا بالله. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أهل الله، وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله. Dubun dubatar godiya sun tabbatar wa sarkin sarakuna, mamallakin mamallaka. Miliyoyin salatai sun tabbatar wa shugaban shugabanni, malamin malamai, tare da iyalan gidansa da almajiransa da kuma almajiran almajiransa.
Bayan haka muna yi wa Allah godiya haɗa mu a wannan dare bayan sallar maghrib a wannan masallaci mai albarka wanda aka sama sunan wani gwarzo daga cikin gwarazan musulunci, wato masallacin Sheikh Uthman ibn Fodio da ke nan Bauchin Yakubu. A ɗan uzuri kaɗan da nake bayarwa, na ji daɗi sosai ga mai da wannan dama da aka bani na gabatar da wannan dawa a wannan muhadara. Bakin ya saba da dawa ko? Duk da cewa abin ya zo ne a ƙwayin lokaci, a kusan ina kan hanya ne za mu zo. Mun taso daga Sokoto har mun kawo Kano, mun ɗan yada zango, gobe za mu taso da safe. Ake cewa za a yi dawa abin da ya shafi, za a yi muhadara lecture abin da ya shafi Sheikh Uthman ibn Fodio. Kuma kun san yanayi na wato wannan dawa da muke yi tana ɗan da wahala, kusan za a yini ne ana karatu haka a gabaki ɗayan mace a ce ana karatu, kamar yadda muka yi a jiya, shekaran jiya, yau ma kusan tun da safe karatu ake yi, haka da yamma karatu ake yi. Kuma za ku ga cewa karatun ma na wato aikin babba ne, shi ba ma karatu ne wanda yake yiwa a zaune. Yau ma za ku ga aikin ya yi zafi ko? Yau karatun ma na tsaye ne. Eh, karatun na tsaye ne. So yana ba da wayannan uzuwa guda biyu na zuwan abin a ƙwararren lokaci da kuma yanayi na gajiya, kamar mun yi karatu daga can ma na zo nan. So amma abin da shafi a Sheikh Uthman ibn Fodio, a gaskiya wannan buki ne wanda ko ba a gayyace mu za mu ji. A wannan gwarzo babba da Allah ya albarkace mu da shi a wannan yanki namu, ba iya kaɗai Najeriya ba, ba iya kaɗai Afirka ta yamma ba, wanda aikinsa ya kai har inda ba mu tunani. So musamman dai a wannan yanki na ƙasa tamu ta Najeriya da kuma wani yanki na wato gefen Nijar, Cameroon, Burkina Faso, duka daula da wannan bawan Allah ya kafa duka ta kai wa'annan wato garuruwa da muka sani. Ko yaushe daga cikin abu da muke tattaunawa akai, kamar jiya muna tare da Sheikh Ibrahim Disina a Albarka TV, Albarka Radio. So kusa abin da muke tattaunawa kenan. Zaka ga cewa mutanenmu ba su san wato muhimmancin duk abin da yake nasu ba. Zaka sha mamaki mutane da yawa, ba ma wai wanda yake kila ko dan boko ba da sauransu, ko malami da zaka tambaye shi wane ne a Sheikh Uthman ibn Fodio, kawai da ya ji ana faɗin su, wai an ce wani ne da ya taso yayi wa'azi, an ce kuma yana da rubuce-rubuce, an ce ya kafa daula, an ce a wa'azin nashi sai da ya kai an matse shi, an so ma a kashe shi, abin ya koma jihadi, daga shi Allah ba shi nasara a kai, da makamantansu da makamantansu. Ya raba tutoci, daga cikin wanda ya ba tutoci har da wato wani abauci da aka ce ma a Malam Yakubu da makamantansu. Kawai ya wannan mutum sani ke wanda wa'annan ayyuka ba ayyuka ba ne wa'anda ake yi a cikin kwana ɗaya ko sati ɗaya, a ko abin da yake cikin shekara ɗaya ko biyu ko uku, har a iya cewa mutum ya ci galaba, har a iya cewa ya raba tutoci, har a iya cewa tutocinsa tun daga Sokoto har sun iya kawowa nan, har sun iya wuce nan Bauchi, har sun iya shiga mara wato ƙasashen Yarbawa, har sun iya fita Najeriya su shiga Burkina Faso, kai har sun iya kai Mali, daular Masina da aka yi a wannan lokaci. So sun shiga Burkina Faso, sun shiga Niger. So wannan Lallai ba ƙaramin aiki ne aka yi. Kuma yana da kyau ‘yan uwa su san alal aƙalli wannan mutum wane ne shi. A taƙaice, a Sheikh Uthman ibn Fodiyo ana masa kunya da Abu Muhammad, wato baban Muhammad. Sunansa Uthman, sunan mahaifinsa Muhammad, wanda ya fi shahara da Fodiyo. Fodiyo haka muke cewa da Hausa, amma su a Fulatanci sukan ce Foduwe. Foduwe, ma'anar Fodiyo shine Modibbo. Modibbo shi kuma Modibbo a harshen Hausa ana nufin malami mai karantar da Alƙur'ani, shine Modibbo. Wanda yake shi Muhammad ibn Fodiyo, sunan mahaifinsa Uthman, shi kuma Uthmanun kakansa sunan mahaifinsa Harun. Harun din sunan mahaifinsa shine Muhammad Gordo. Har haka dai nasabar sai tafiya har ta tuke zuwa kakansa Musa Jakollo, wanda shi wannan Musa Jakollo shine mutumin da ya yi hijira shekaru masu yawa a baya daga wani waje da ake ce Mafuta to, da akwai Futa to, Futa Jallon da makamantansu. Akwai can shekarun baya da ya kasance an samu yaƙe-yaƙe sosai a wannan yanki na Afirka ta Yamma, musamman a wajajen Mali, wanda Futa to tana tsakanin Senegal da kuma Mali. A nan aka yi Futa to. Yau Futa Jallon za ka same su tana cikin Gini da makamantansu da makamantansu. So akwai wasu rikice-rikice da aka samu, matsaloli na tsakanin ƙabilu da kuma tsakanin wasu ƙabilu da wasu. Wato akwai yaƙin cikin gida tsakanin su Fulani kansu, sannan akwai matsala tsakaninsu da wasu. Wanda dai abu ne wanda yake yana da tsawo sosai, wanda suke karanta tarihi za su ga wannan. So wanda shi ya haifi cewa suka kama hijira zuwa wasu wajaje. Shi Musa Jakolo yana ɗaya daga cikin waɗanda suke wato yana ɗaya daga cikin manya-manyan shugabanni na Fulani. Don haka shi da jama'arsa yana ga cewa ba abin da ya fi in ba su yi hijira ba, su bar wannan yanki ga baki ɗaya. Su yi hijira zuwa ina? Za su yi hijira su koma zuwa asalinsu. Ina ne asalinsu? Su Fulani suna da ra'ayin cewa lalle asalinsu su Larabawa ne. Duk da cewa wannan su ne zantuka mafi ƙarfi, ko su kasance mutanen Rum ne, wato mutanen Italy, sai ya kasance suna cikin 'ya'yan Rum. Rum wanda yake ɗa ne ga ɗan Annabi Nuh alaihi salam. Wannan akwai wannan zance yana da ƙarfi. Zance mafi inganci wanda ya fi wannan, su suna cewa Larabawa ne asalin Fulani, wanda Shehu Abdullahi ibn Fodiyo cikin littafinsa Kitabun Nasab, wato littafi da yake magana game da dangantaka, ya faɗi tushen su, ya ba da dalilai da yawa, kuma cewa haka suka ji daga malamansu da kuma waɗanda suke masu bincike daga cikinsu. Haka cikin littafin su Tazyinul Waraqat duka ya waɗannan bayanai cewa dai asali su Fulani wato Larabawa ne, suna komawa ne ga sahabin nan da ake cewa Uqbatu Ibnu Nafi, wasu suna cewa Uqbatu Ibnu Ami, amma da zancen fi inganci shine Uqbatu Ibnu Ami. Lokacin da Uqbatu Ibnu Ami ya zo Afirka a ƙasar Morocco tare da sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallam, tare da tabi'un, almajiran sahabbai, da niyyar za su yada addini a wannan yanki, abin da ya shafi Misra, abin da ya shafi Morocco, Tunisia, Algeria, har a gangau ƙasashen bakaken fata, West Africa kenan. Manufarsu kenan, wanda da ya zo ya yi base da shi da sojojinsa a cikin Kairouan, garin nan na mai isala, garinsu a nan ya yi base, wanda asali daji ne, ba kowa a nan. Wanda da ya zo shi Uqbatu ibn Amir, sahabi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana ce masa ya za'i mu ya da zango a nan, mu ya da zango a nan, daji ne, kuma an ce akwai miyagun wato dabbobi masu halaka mutum kai tsaye a ciki. Yake ce musu a'a, ai ba irin mu ake ce ma haka ba, inda mu ne ko aikin mu za mu yi to sai mu gudu.
Amma ma dama aiki Allah muka zo yi, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama da khalifofin su suka aiko mu yi wannan aiki, su babu ne zai gagaye mu. Suke cewa dama shine komanda yana saman dokinsa, sai ya daga muryarsa sosai yake cewa intaqilu ya ahla hadha alwadi fa inna haluna fi. Yace ya ku wanda suke zaune a cikin wannan rafi, ku tashi ku tafi, za mu sauka a ciki. Kawai sai aka yi ta ganin macizai da dabbobi nau'i nau'i, aka ga biyar irin biyi haka dan zaki da kowa suna ɗaukar 'ya'yansu suna ta fita suna tafiya. Suka zo wajen suka zauna. To shi ko ibn Nafi doguwar tafiya ce, an taso ne tun daga Makka har zuwa Madina, aka zo maza, aka zo Maghrib, aka zo Morocco, ba sai an gaya ma ba tare da yadi suke ba. Shi kuma ba zai yi irin wannan aiki da ba san lokacin da zai kare ba a ce mutum ya zauna haka. Da haka sai ya zo dole zai yi aure. To kabila da cimma nan akwai wata kabila, kabila ce ta wasu kabilu wadda ake da saɓani. Wasu na ganin cewa kabila ce ta mutanen Rum, Italy ta yanzu kenan. Yawwa. To daga cikinsu akwai wata mata ana ce mata Bajju Maggu, ɗiyar sarki ce. Amma da zancen fi inganci ba a Italy ba ce, zancen fi inganci Fulani ya cimma a wajen. Amma dai wasu na cewa maza, wato asalin sarkin mutumin Rome ne wanda yake yana da ɗaya ana ce mata Bajju Maggu. Shi da suka zo za su yi jihadi sai ya sallama ba a yaƙi ba. Ya ce a shi dama addini, dama ya san labarin addini, kuma addini ya masa, saboda addini ya dace da hankali. Da haka sai ya musulunta ba tare da an yi maza ba, ba tare da an yi yaƙi ba. Sai kuma ya awar da yarsa ana ce mata Bajju Maggu ko Bajju Mangu ga shi man wato Uqbatu ibn Amir. Shi Uqbatu ibn Amir kaga balarabe ne, amma inda yake zaune fulatanci ake. Da haka shikenan sai ya aure ta, da ya aure ta sai ya kasance ƴaƴansa za su tashi suna wani yayi, yayin da ake yi a nan shine sai suka tashi sun san luga ta mahaifiyarsu, an ba su san luga ma ta mahaifiyarsu. To wannan Bajju Magu ita ta haifi maza Fulani, wanda su Fulani nau'i nau'i ne, akwai sissilbe a cikinsu, akwai sullubawa, akwai menene, suna nan nau'i nau'i ne. Amma shi Shehu Usman wannan kaka nashi shi yana cikin kabila wato sissilbe, ana ce musu sullubawa. To haka abin ya tafi. Da waɗannan rigingimu suka taso, sai ya ce to zai yi hijira tare da mutanensa, saboda yau a zauna lafiya gobe rikici, yau a zauna lafiya gobe rikici, bai su koma asalinsu. Ina asalinsu yake? Shine suna da itikadin cewa asalin su Larabawa ne. Da haka za su koma Makka da Madina, yankin Hijaz da muke ta magana, za su koma can da zama. Da haka suka ɗauko tafiya daga can, suka biyo ta ina ta ina, suka biyo ta Libya har suka shigo Nijar. Dama hanya ce. To lokacin da suka kawo Nijar a garin da ake ce Makwanni, sai ya kasance tun da an yi doguwar tafiya da yanayi wanda ba su yi sabo da shi ba. Kaga idan ka duba yanayi na wajajen su Gini, su Mali da sauransu, za ka ga suna da yanayi na sanyi ba irin yanayin ba. To ga sun shigo Nijar, kaga ko ba gaya ma za a yi tashin lafiyoyi da sauransu. Da suka kawo Kwanni, bayan da suka iya dole su yada zango, saboda akwai marasa lafiya, wasu guzayensu ya ƙare da makamantansu, su suka yada zango a Kwanni. Shi da yake shugaba ne sai ya tsaya tare da wanda suke masu rauni a cikinsu, wanda suke ba su da lafiya da talakawa waɗanda yake a wato guzayensu ya ƙare. Kila sai bayan shekara ɗaya sun je sun yi ga aiki, sun yi noma da sauran, sun samu kuɗi, sai a ci gaba da tafiya. Masu ƙarfi daga cikinsu sai suka ci gaba da tafiya. Masu ƙarfi me daga cikinsu sai suka ci gaba da tafiya. Su ma su daga cikinsu da aka kai Sudan nan suka tsaya. Wasu kuma sun samu maza sun isa a can. Shi yasa zaka ga Sudan tun tale-tale zaka ga akwai Fulani da yawa, kuma waɗanda an tabbata ba Fulani ko ina ba ne in ba na Najeriya ba, wanda sun tafi Sudan ya san da wannan. So da ya zauna a nan Kwanni wadda take kusa ga Sokoto, ashe Allah ya nufi nan za su zauna, ba za su wuce ba. Da haka ne ya zauna a Kwanni, bayan shekaru an haifi wani, an haifi wani, don shi da Kolo shine kakansa kusan na wato 10. An haifi wani, an haifi wani, a hankali haifi Muhammad Fodiyo wanda ya haifi Shehu Uthman a wani gari da ake ce ma Mawatta. Shi Mawatta a yau yana nan yankin Nijar. Kana fita Sokoto ka shiga yankin maza, Nijar. Shi yasa Nijar suke bugun gaba suna cewa to Shehu Usmanu ma ai namu ne. Na ce to kada a yi bincike bincike dai, a bar ta a haka. Kada a tsananta bincike. Aka haife shi a wata shekara ta 1754, wanda ya rasu shekara ta 1815, wanda idan ka duba za ka ga ya yi shekaru nawa ne? Wato 63 shekarunsa kenan, wanda bisa ga lissafi da kamar Waziri Gidado na Sokoto ya yi da malamai na baya-baya masana tarihi kamar su Sheikh Muhammad Isa Talata Mafawa, wanda ya fi kowa sanin tarihin daular Usmaniyya, shine za ku ga kwanaki Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo ta bashi wato PhD ta girmamawa saboda ayyukan da ya abin da shafi daula. To duka sun tabbatar da bisa ga lissafin ranakun da aka haifi Shehu Usman da lokacin da ya rasu, abin da ke a tarihi. Idan ka yi calculation ka ƙididdiga, za ka ga cewa ka samu wani abin mai ban mamaki. Za ka ga cewa Shehu Usman ya shekara 63 ne, ɗin shekaru na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shekaru 63 ya yi da wata uku, da wata nawa? Da wata uku, da sati uku, da kwana uku. Wannan yana da ban mamaki. Su wancan kawai sun rubuta ya rasu lokaci ga za a haifi lokaci ga ‘yan baya ‘yan kwankwancewa suka ce sai sun gani, sai aga abin ya zo a haka. Wayannan shekaru 63 da wannan bawan Allah ya yi cike suke da abubuwan ban mamaki. Mutum ne wanda yake yana da manufa sosai a rayuwa. Ya taso ƙasar Hausa, ya taso shi bayan da kaya da shi ka ce ɗan ƙasar Hausa ne, saboda tun kakansa na 10 ba ai kaga ba labari, a ba labari. Ana magana shekaru ɗaruruwa da yanzu misali galibi za ka ga normal shekaru da ake yi shekara 50, 60, 70, 80. To ko da za ka ce shekara 50 50 kawai kakannin suka yi, shekara nawa kenan? Tun da Jakolo kakansa ne na 10, shekara nawa kenan? 500 ake magana. So ka dole in ka lissafa za a samu shekara 600 ko 700. Don haka ɗan ƙasar Hausa ne. So ya taso ya ga abubuwa masu yawa a ƙasar Hausa. An samu canji mai yawa, lura da gargajiya da ta yi wa mutane yawa. Kuma nan dama al'ada ce, duk sadda addini ya zo wa mutane ko wani abu ya zo wa mutane, idan ana samun tulul ahd, an samu wato an samu jan lokaci, to za ga abubuwa da yawa sun canja. Shi yasa ko mutane Annabi Nuh ai ne faru da su kenan ko? Yawwa. Kaga wayannan Allat da Al-Uzza da Almanat da Allah yake faɗa mana, ka bayan Allah ne mutane salihai, ana girmama su. Amma bayan da lokaci ya ta tafiya, lokaci ya ta tafiya, har aka fara cewa nemi albarka su, da tafiya ta yi tafiya haka kama bauta su aka mai da su maza alloli. Wannan al'ada ce ta ɗana, duk sanda aka samu lokaci abubuwa za su yi ta shiga. To sai ya kasance wato an samu al'adu da yawa sun shigo abin da shafi addini a ƙasar Hausa, wanda shi Shehu Usman Fodio a littafansa ga yanda ya zauna ya yi scanning, ya shiga lab, ya dubi mutanen ƙasar Hausa, ya kasa su kusan kashi nawa? Biyar a cikin littafinsa Nurul Albab da kuma sauran littattafansa, cewa za ka ga ƙasar Hausa ko wanda suke asali ma su mushrikai ne, ba su yadda da kowane irin addini. Akwai wanda suke su suna ga musulmi ne, amma maza aiki gaba ɗaya na musulmi ba wanda suke yi. Su wancan dama su ba su ma da musulmi ba. Akwai wanda su musulmi ne amma ba sa aiki ko na iri na musulmi. Akwai wanda ke su musulmi ne amma aikin da suke yi zaka ga cike yake da bid'o'i wanda ya saba. So haka dai ya karkasa mutane. Shehu Usman da ya taso a ƙasar Hausa akwai malamai sosai sosai. Da haka abu na farko da ya yi shine ya yi karatu mai yawa. Ya yi karatu mai yawa mai zurfi. Lokacin da ya kai shekara 20 sai da ya kasance duk wani karatu da ake ƙasar Hausa ya gama shi. Duk wani fanni da ake karatu ga malamai a ƙasar Hausa ya gama shi, ya kai ƙarshen shi. Kada ka ce fanni kaza ko fanni kaza ko fanni kaza, suna da yawa. Ya yi karatu kuma ga manya-manya manyan malamai wanda suke su ne ƙarshe a karatu a lokacinsa. Kuma sa'ar da ya yi dama familinsu, wato danginsu ga baki ɗaya, gefen uwa da gefen uba duka malamai ne.
Kamar yadda za mu ga karatukansa da yayi, za a ga wani karatun siyasa ne gun ƙanin mahaifinsa, wan mahaifinsa, ƙanin mahaifiyarsa, wan mahaifiyarsa da sauransu. So haka yasa tunda babansa ma malami ne, da haka ya karatu gun mahaifinsa. Akwai kakarsa Hauwa, ita ma malama ce, ya karatu gun kakarsa. Haka ya yi karatu ga sauran malamai na ƙasar Hausa wayanda yake su ne ƙarshe a komai, kamar malamin nan da ake ce malam wato Bindoyi. Malam Bindoyi mutumin birnin Kebbi ne, ya kasance shi ne ƙarshe abin da shafi sanin furu'a, abin da shafi sanin fiƙihu a ƙasar Hausa. Ka san littafin nan wanda yake ƙarshe a fiƙihin Malikiya a duk duniya shine littafin wato Mukhtasar Khalil, wanda akwai fatawa ɗaiɗai a ciki. Wasu na cewa akwai fatawa 60,000, wasu na cewa akwai fatawa nawa 100,000 a ciki. To wannan littafin shine ƙarshe. So wannan malam Bindoyi sai da ya kai cewa a ƙasar Hausa duk wanda ya ce ya karanta Mukhtasar, sai a ce a ina ka yi shi, sai ya ce a na karanta shi ne wajen malam na Kwarkwada, wajen malam na bakin kogi. Sai a ce ayya, ai ba karanta Mukhtasar ba. In dai baka je wajen malam Bindoyi ka karanta Mukhtasar ba, to baka karanta Mukhtasar ba. Saboda shi an saka mai. To wajen sa ya je ya karanta, lokacin da ya kai ƙarshe ya karanta duk littafin da ake yi ƙasa, su ya Shimawi, Ziya, Risala ta Ibn Abi Zaid da littafin Misbahus Salik, da yake lokacin ma ba Misbahus Salik ko da littafin da akwai wanda suke yi, to duk a can ya karanta su gun wannan malami, kuma ya karanta Mukhtasar a gunsa. Kuma har sai da ta kashe Usman Fodiyo yanda yake lizimta wato shuruh sharhuka na littafin Mukhtasar, shi da kanshi ya rubuta wani littafi nasa cewa ya hardace sharhin al-Kharshi. Sharhin al-Kharshi na Mukhtasar za ga mujalladai. To shi ba wa Mukhtasar din ba, ya haddace ma sharhin wato Mukhtasar na al-Kharshi. Haka gefen hadisi zaka ga cewa ya karanta duka ɓangarorin guda biyu. Bangare na farko shine gefen al-hadithu riwayatan, wannan littafai da ake karantawa a masallatai, da kuma ilimin da yake koyar da kanikanci na ilimin hadisi. Wato ya karanta tun da su Arba'unan Nawawiyya, Umdatul Ahkam, Bulughul Maram, Riyadus Salihin, Muwatta Malik, Bukhari, Muslim, musamman dai Bukhari. Wannan dai aka karanta su a gaban malamai. Shi wancan Bindoyin wato amin sani. To shi kuma wannan karatu ya shi ne shi ma ga wani ɗaya daga cikin kawunansa. Sannan sai ya zo wannan ɗaya daga cikin kawunansa shine Muhammadu ibn Raji, Malam Muhammadu dan Raji, haka ake shi masa. Wanda ke shi wannan Malam Muhammadu dan Raji ammin su ne. Me ya al'am? Buga min suke da ammu da khadu. Me ya al'am? Baffa ko baffan sani. Eh, baffan sani. Shi wannan baffan nashi ya yi karatu ga malamai a ƙasar Hausa. Da ya karatu a ƙasar Hausa, karatu bai ishe shi ba, sai ya tafi hajji. Da ya tafi hajji a can ya haɗu da babban malamin na duniya wanda ake cewa Al-Hafizu Sindi, wanda sananne ne, za a ga yana da hashiya kan littafin Nasa'i da sauransu. Mun gane? Yawa. So wajen shi ya karanta littafin Bukhari, shi wannan kawun nasu ya karanta littafin Bukhari, Muslim, Abu Dawud, An-Nasa'i, At-Tirmidhi, duka ya karanta. Da ya gama karanta kuma aka bashi abin da ake cewa ijaza, wato abin da muke cewa certificate a yanzu. Wato shi Al-Hafiz Sindi dama duniya ta san shi, yayi karatu ga wanda yayi karatu ga wanda yayi karatu ga wanda yayi karatu ga al-Imam Bukhari. Haka duk fasar da mata Imam Bukhari shi. Haka Abu Dawud, littafi Abu Dawud ya karanta shi ga wanda ya karanta daga wanda ya karanta daga man al-Imam Abu Dawud. Haka duka ya karanta wannan littafai gun Al-Hafiz, shi Al-Hafiz, shi Muhammad ibn Raji ya karanta su gun wani wato Al-Hafiz As-Sindi. Bayan ya shekara kusan 10 wani abu sai ya dawo. Da ya dawo su Sheikh Abdullah ibn Fodiyo suka zo gunsa suna karatu. Har wani lokaci ya zo da shi da Sheikh Uthman ibn Fodiyo suka sa karatun littafin Bukhari gun wannan malami. Yana zuwa ya tada Sheikh Usman ya fara, shi Sheikh Abdullah ibn Fodiyo sai maza sai ya jona suka yi karatu. Da suka gama sai ya ba su ijaza, certificate din da aka bashi cewa ni na karanta ga Al-Hafiz Sindi, shi kuma ya karanta daga wani, Shi kuma daga wani, shi kuma daga wani, daga al-Imam Sarakhsi, daga Ad-Dawudi, daga Al-Firabri, daga al-Imam Al-Bukhari. Wanda wannan shine ƙarshen abin da kake samu a malanta, ka samu irin wannan certificate da za ta sada ka da manya-manyan malamai wato na farko. A Shehu Abdullahi ibn Fodiyo, bayan da suka gama karatun wannan littafi aka ba su ijaza, to wannan isnadin sai ya waƙe shi, yake cewa wato aminmu Muhammadu ibn Raji ya gaya muna wannan littafi daga malamin Al-Hafiz Sindi, yake cewa haddathana Muhammad ibn Raji ay ammuna khulasatul hujjaji الجامع الصحيح للبخاري والشيخ عثمان عليه القاري عن شيخه بطيبة أبي الحسن الحافظ السندي حافظ السنن عن شيخه محمد حياتي، شكما سنة مالم محمد حيات، عن ابن سالم، شكما دقا ابن سالم، عن الثقات محمد البابلي المصري، شكما ابن سالم دقا ماذا؟ محمد البابلي المصري، محمد البابلي المصري، عن سالم أبي النجا السنهوي، شكما دقا أبو النجا السنهوي، شكما عن السواخسي عن الفرابي، شكما دقا الإمام السواخسي عن السواخسي عن الفرابي، شكما دقا السواخسي، شكما دقا الفرابي. الفرابي shine babban ɗalibin al-Imam al-Bukhari wanda ya karanta Sahih al-Bukhari sau uku gun al-Imam al-Bukhari. Shi kuma daga al-Imam al-Bukhari an as-Sarakhsi an al-Farabi an al-Bukhari al-Azim al-Amri, shi kuma daga al-Imam al-Bukhari. So wannan yana gwada ma matana irin da wanda suke da, kuma ba wannan kadai ba, suna da isnadi har zuwa Abu Dawud, har zuwa man, har zuwa man, duk wannan littafai da ka sani. Atana bil kitab bis sihah as-sitt naqlan sahihan zanahu daw ikhtiraji. Shi wannan malama ya zo mana da as-sihah as-sitt, wato al-kutub as-sitta kenan, naqlan sahihan zuwa dukkan wa'ancan malaman su, zuwa wanda suka rubuta wa'annan littafan nasu. Haka za ga dukkanin fannoni, kamar gefen usulul fiqh, wanda ba ka san hakikanin shari'a da yadda ake iya fitar da hukumce-hukumcen da magabata ba su ambata ba, ba za ka iya gane wannan ba sai kana nuna ilimi. To wani ilimi shi ma ya karanta shi, ya kai kolin duk abin da ake karantawa a ƙasar Hausa wajen malaminsa Abul Amana, wato Malam Jibrilu dan Umar. Wannan gogan gogan malami wanda a ƙasar Hausa gabaki ɗaya wannan lokacin ba malami irinsa, Jibrilu man jaba wal ilahu bihi lana dinan hanifan mustaqimal manhaji. Shi wannan babban gogan malami haka ya karatu a dukkanin fannona da ka sani har sai da ya kai koli. Shehu Usman, abin da zai baka mamaki, duka wannan karatun fa mafi yawansa ya yi shi ne bai kai shekara nawa 20 ba, ko lokacin da kai shekara 20 ya kammala shi, mafi yawan wannan karatu. To daga nan shi tunanin sai zan malami kawai mai karantawa, sai ga cewa kai, karantarwa kadai ba za ta isa ba, sai ya hada da wa'azi. Don mutane suna bidi'o'i, shigo da abubuwan da ba addini ba, har sun ɗauka cewa bidi'o'in ma addini ne. Ba matsalar wai ana bidi'a ba, in mutum suna bidi'a, mutane suna bidi'a, sun san cewa bidi'a suke yi da dama. A abin ma sun ɗauka addini, saboda har malamai aikatawa suke, kuma ya zan normal ne, kowa ma na yi. Da haka haka ya fara wa'azi, ya fita ya je wannan ɗan ƙauye, ya ɗan je wannan ƙauye, yana wa'azi wasa wasa. So ƙarfin niyya da yake da ƙarfin niyya, Allah ya ga manufarsa, sai ya kasance abin Allah ya bashi kabuli, Allah ya bashi wato karbuwa sosai. Har shi Usmanu ya kasance wato yana da ɗalibai waɗanda suke suna da fahimta irin tashi. Shi ne amfanin kana karantawa, ka ba da'awa kaɗai yake yana karantawa. To don haka ɗaliban shi da yake karantawa fannona na ilimi, to don haka suna da tunani irin nashi, sai ya samu waɗanda suke maza taimaka mashi kan wannan da'awa, yadda zai fita wani ƙauye, haka wani ɗalibin shi zai je wancan ƙauye, wancan ya je wancan ƙauye, wancan ya je wannan ƙauye, yana tsatsawa musu kuma yana karantar da su yadda ake da'awa, cewa hikima ake sawa mutane, akwai al'udhu bil jahl, luwar da su ake yi makamantan su ɗin nan. So kuma mutane aka zo karantar da su, ba wai manya-manyan abubuwa ake kawo musu ba. Wancan a ta ɗebo musu a ce to isnadin nan fa akwai Akwai Abdullahi ibn Lahi'a a ciki, shi kuma Abdullahi ibn Lahi'a ai munkarul hadith ne. Ina wani san munkarul hadith? So ba ai wannan karatu ake musu ba. Kawai me za a koya musu? Abin da yake dole na musulunci, qawaidul islam al-khams. Ya za su tsaye da shahada, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. So wannan me yake nufi? Kada ka yi shirka da Allah da komai da sauransu. Cikin sauƙi a koya musu, ba dogon bayani ake musu da jawo musu hadisai ba. Haka a koya musu sallah cikin sauƙi. Sallah shi ma duk abin da yake musahabi ne, ba dole a sallah ba, shi yake koya musu. Ya za su dai tsaye da farillai, basit, mai sauƙi, abubuwa masu sauƙi. Haka zakka ga wanda zakarsa ta kai, cikin sauƙi. Azumi, cewa to akwai azumi wanda yake na wajibi a lokacin watan Ramadan, ga lokacin da ake yi, wata ɗaya ne, ga yanda ake yi, ga yanda ake yi, cikin sauƙi, ba buƙatar wasu hadisai da wasu ayoyi. To shi yasa Shehu Usman ya excel, wato ya ci nasara sosai a ƙasar Hausa. Shi ba ma damuwarsa wai ya zuba ilimi a ce kai malami ba ne. Kasa akwai ciwon, musamman mu da yake ɗalibai na 2000 da ake ganin mu kawo malamai. Sai ga mutum ya zo zai ba da karatu, ba damuwar shi wai a gane me yake faɗi ba. Kawai abin da yake damuwarsa a dai gane cewa akwai abin. Sai mutane sai suna ta mamakin wani, amma su ba san fara da komai ba. Za ga yana ta magana da sauri, yana ta zubowa, ba za a ma gane me yake amfani. Bai damu da ku gane ba, abin da shi masa. Abin da ya dame shi ne dai ku ce ya iya, shikenan. To Shehu Usman ba haka yi wazi. In ka duba littafin At-Turjuman fi kayfiyati wa'az Sheikh Uthman, wato littafi ne da Muhammadu Bello sarkin musulmi ya rubuta, yana bayanin ya Shehu Usman yake wa'azi. To za ka ga abubuwa ne masu sauƙi yake koya mutane, mutane na gami gari. Amma ɗalibai wannan in ka zo makaranta yau aiki ka kawo kanka ko wannan nahu za a yi ma shi haka kai ƙarshe, ilmul hadith haka kai ƙarshe, wannan da sauransu. Haka Shehu Usman ya ta da'awa, ya ta da'awa. So ka san al'adar masu mulki, masu mulki ba su taɓa yarda wani ya tara jama'a ba, ba sai yarda da wannan ba. In dai har za ka tara jama'a to da sharaɗi kana ƙarƙashinsu. Kaga har yanzu dai jama'a su ce. Amma za ka tara jama'a, kai ma ka zan sarki kenan. Yau kuma ba a sarki biyu a gari ai ko? Yawwa. To Shehu Usman wannan karantarwa da yake da Allah ya dubi niyyarsa da kuma inda ke abin cikin sauƙi, mutane suna ta fahimta, suna barin bidiyoyi, suna ta, sai mutane suka fara ganin kai abin da ya fi sauƙi kawai bai ma mu koma inda Shehu yake zaune ya fi muna sauƙi. Nan ne masallacinsa, sai su je can, wani ya samu ɗan fili ce ya saya, wani ɗan fili ce ya sai gona, ya ɗan yan bukka shi ko ɗan gidan shegina, tunda akwai Hausawa da yawa, yana zuwa makaranta kuma yana ɗan noman sa haka da sauransu. Kankace wani lokaci wato mutane sun taru gun Shehu Usman. Kun san lura da cewa ba shi yake dawowa ba, har da mai ɗalibansa. So wannan sai ya fara fusata da tada hankalin sarakunan ƙasar Hausa, cewa mutanen nan ba za su yi da'a ga Shehu Usmanu ɗan Fodiyo ba face sun fita daga cikin da'a su. Duk lokacin da suka yi da'a gare shi, su za su fita daga cikin da'a su, haka suke gani. Tunda su suna kan bidiyoyi, suna kan abubuwa da yawa, suna kan abubuwa da yawa. To daga nan fa sai aka fara samun takun saka. Musamman yana zaune ne a cikin daula ta Gobe. Daula ta Gobe daula ce mai tsananin ƙarfi, tana ɗaya daga cikin dauloli mafi faɗi da aka yi a duniya, cikin imperatoriyat, kingdom da aka yi. Ita ba wai masarauta ba ce, kingdom ce. Kusan kingdom masarauta ce mai faɗin da a cikinta akwai manya-manyan masarautu. Kun san tun daga mafi yawan, ko in ce kaso mai yawa na yankin Nijar da Sokoto ga baki ɗaya, da in ka gangaro ta wasu hanyoyi ka zo har Kano, akwai lokacin da har Kebbi, har Katsina, duka daular Gobir ce. Daga baya ne aka samu wasu dauloli, aka samu daular Kebbi, su Kanta. Ka san waye Kanta? Ka je gidan tarihin Kebbi, za ga har sulken da yake sawa. Ka ji labarin yadda 'yan maza suke yaƙi. Aka samu daular Birnin Kebbi, aka samu daular Katsina, aka samu daular Zazzau, duka Katsinoni, aka samu daular Kano. Duka waɗannan dauloli ne masu mala tsananin ƙarfi na soja kuma suna da faɗi.
To ba daula mafi ƙarfi kamar daula ta Gobe, kuma daula ce wadda take da daɗaɗɗiyar daula, kuma tana da faɗi, kuma tana da sojoji, kuma tana da kuɗi da yawa. To kuma cike ya tashi saboda Maratta da har Sokoto, yankin da ya tashi kakaf duka yanki ne mala na Nijar. Su kuma abin da zai baka tsoro, sarkin lokacin a Yakubu, akwai lokacin da ya zo ya yi tsaye, sojojinsa suna fareti a gaban shi. Yadda malaman tarihi suke cewa tun da safe ne ya fito ya tsaye, sojojin suna fareti, suna wucewa, suna wucewa, suna wucewa, na ganin adadinsu ba su ƙare ba sai da rana ta faɗi, saboda yawan sojoji. Kun san cikin kingdoms ɗin da aka yi a duniya, an kingdoms masu yawa. An kingdom a Rome, daula ce mai tsananin ƙarfi. An yi a Italy, an yi a Greek, su Athens, su Spartans, an yi a ina, an yi a daular Abbasiyya, shekara 500 suna darza mulki kafin su yi a daular Amawiyya. To wai kun san duka waɗannan dauloli ga tarihi ba taɓa daular da take da yawan sarakuna da daɗewa ba kamar daula ta Gobe ba. Ba taɓa yin ta a duniya ba. Saboda su sarakunan su idan ka auna shekaru za ga cewa daula ce wadda ta samu kusan shekara 1000 tana ci. To daula ce mai ƙarfi sosai fiye da yadda ake tunani. To Shehu Usman, sai masu gari suka fara neman cewa to ya kamata ba a taka ma ustazin nan birki, saboda shi ma tun abinsa bai zama wani abu ba. Sai aka kira shi fada, an kira ka kuma dole ka je ai, cewa to gaskiya wannan wa'azi da yake yi, gaskiya ba a san wannan wa'azi. Eh, ba a san wannan wa'azi. Saboda an lura cewa fa kawai mulki yake son kafawa. Ya ce mulki kuma ne shi da kawai yana karantar da mutane ne, an gan shi ne ko da kibiya ne. Shi wannan musan baya cikin tunaninsa, Allah ya sani. So haka dai aka ce dole sai ya bari, ya ce ba zai bari. Shi ka addini na Allah ne. Shi ka addini na Allah ne, ba wanda ya sa ya hana wato cewa wani malami, ba wanda ke hana, ya isa ya hana kewa Allah cikin ƙasa tai. Ba wanda ya isa wannan. So haka Shehu Usman ya ci gaba da mana da'awar shi. Da tafiya ta yi tafiya, sai ya kasance Shehu Usman sai aka fara takura mutanensa. Aka fara takura mutanensa. Mutanensa sun yi yawa sosai. Sun fara yawa, ana ce musu jama'a. Shi yasa daga cikin kirarin da ake wa Shehu Usman ana cewa Shehu mai jama'a. Kuma wannan suna ne wanda yake, akwai wata baiwar Allah ta zauna a ƙasar Hausa, ana ce mata Ummu Hani. Yana cikin abubuwan da ta faɗa kusan wato tun ƙarni na 300 bayan hijira ta zauna a wannan yanki na ƙasa, daga Andalus take, ana ce mata Ummu Hani, baiwar Allah ce saliha sosai, wadda take an ga albarka da in ta yi addu'a Allah na karɓa. Take cewa jikinta na gaya mata cewa a wannan ƙasar akwai wani mutum da Allah zai tayar, duk wannan abubuwan da ake gani zai jaddada musu addininsu. So kuma take cewa sunan mutanensa za a dinga kiran mutanensa da jama'a, kuma kowa zai bi sannan daga kowane ƙabilu, bai bai, Hausawa, Fulani da sauransu. To Fulanin da za su bi shi, ta ce za su kasance ba su kiyo kamar yadda sauran Fulani suke kiyo. So abin da za ka mamaki, wannan abin da ya faru kenan bayan shekaru kusan 500 da sauransu. Wanda kuma za ka gashi akwai shi rubuce a cikin littattafan da suka gabaci Shehu Usman ɗan Fodiyo. Na'am, wa shuhira ismul muntamina ilayhi bil jama'ati la yar'auna baqran ka fulani. To shikenan sai suka fara samun matsi su wanda mutane da ake cewa jama'a mabiyan Shehu Usmanu ɗan Fodiyo. Wani matsi suka samu, sai aka fidda shela, aka je aka yi yekuwa lungu da saƙo. Saƙo ne na sarki mai martaba. Kada wanda aka sake ganin ya naɗa rawani, ba a sa rawani, daga yau an kashe. Na farko kenan. Kada wanda aka ga ta sa hijabi, ba a sa hijabi, daga yau an kashe. Da sauran abubuwa guda uku da aka kawo, wannan su ne manya. Sannan kuma sai suka kama bi duk hanyar da aka san za ta iya ɓullewa zuwa Shehu Usman ɗan Fodiyo, aka aje sojoji a waje. Da haka da an gaba da kai sama hanya za a tare ka, da an gano wajen Shehu Usman ɗan Fodiyo kai za a sassaye ka a kashe.
To ana cikin wannan wai to wannan hanya, wannan musiba kaka za a fito mata. Ana cikin wannan tunani, akwai wani babban ɗalibi na Shehu Usman Dan Fodio cikin first class ɗalibansa, babban malami ne, ana shi Malam Abdulsalami Bagin Bani, wanda yake mutumin Kebbi ne, yana zaune a Jega. To Malam Abdulsalam Bagin Bani yana ɗalibai da yawa, masu yawa, manya-manyan malamai da kuma suna harkar da'awa. So sai kawai ga labari ya zo cewa Malam Abdulsalam Bagin Bani suna zaune, an zo an kawo musu hari, an karkashe wato ɗalibai da yawa da makaranta alƙur'ani da gwanaye da alamomi da manya-manyan malamai masana fiqh, an karkashe da yawa, wasu sun gudu saboda maman sa aka yi, aka kokkona ƙur'anayya da alluna, aka kokkona suka kikkita alƙur'anayya, ba abin da ba yi ba. Aka yi wannan, sai labari ya samu shi Usman dan Fodi. Da labari ya same sa, aka zauna aka yi mitin. Dama ga waccan matsala kuma ga wannan, yanzu me za su yi ga gada musulunci? To abin da za su yi shine hijira. Dan dai wannan waje ba zai zaunu ba, duk inda za a hana ka addinin ka dole za ka gudu ka yi hijira. Sai ya gudu, to ina zai je? Daular Gobe tana da faɗi sosai. Sai ya koma can ƙarshen daular Gobe, bakin boda, a wani gari da ake ce ma Gudu. Gudu yana can a gabascin Sokoto, daga su sai Nijar ta wani gefe. To sai ya koma can Gudu, sai ya da zango ya zauna can. Amma shi Usman, wato abin zai gwada ma tsananin kaifi na hankalinsa, kafin wannan lokacin ya zo na Abdulsalam Bagin Bani, a yi wannan abin ya faru, tunaninsa ya nuna masa cewa ga abubuwan da za su faru, saboda yana kallon scenario yadda abubuwa suke taso, lallai nan gaba sai sun hijira. Yadda suka ɗau matakin na wannan sarakuna, lallai zai hijira, kawai zai hijira ya je da jama'a sai za su ci gaba da addinin su da karanta wasu da makamantansu. To kafin lokacin ya rubuta littattafai da suke bayanin hijira a musulunci bisa shari'a ta musulunci, kamar littafin sa Kitabu Bayan Kitabu Wujubil Hijra, wato littafi da ke bayanin game da wajabcin hijira, me ke sa dole ka hijira ka gudu da addinin ka, ya kawo ƙa'idoji na malamai da sauransu da sauransu. Littafi ne wanda ke yana da yawa. Ya rubuta da waɗannan littafai kuma ya karantar da shi. Lokacin da matsalar ta zo, a kowa na da tunanin kuma ya san ga yadda ake yi a musulunci. Ba haka shi kenan sai sa gobe sa koma can. Yanzu sun koma, sun gudu sun koma Gudu. Ga ƙa'idar musulunci, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana mutane wato uku su zauna face ba su naɗa shugaba a cikinsu, saboda musulunci ya fi komai tsari. Don abu matsala ba za ta taso ba, yanzu ga mu yau tafiya, matsala ba za ta taso ba, ni in ce kaza ga ni za yi, wancan ce kaza ga ni za yi, wancan ya ce kaza ga ni za yi, za ta samu matsaloli, ba za ku samu maslahohi ba. Da haka suka ce ba abin da za mu yi, dole mu fitar da shugaba a cikinmu, wanda yake duk wani abu da ya taso, musamman ma yanzu an haɗu ƙabilu daban-daban, akwai Hausawa, akwai Bai-bai, akwai Fulani, akwai Azbinawa, akwai menene, ƙabilu daban-daban, kuma za a zo a cakuɗa waje guda, to za a samu issues ko yawwa. To dole a samu wani wanda duk abin da ta yake shi za a je wajensa. To wayin shugaba a kawalan wahidan, ai ba saɓani ko ba wani ikhtalafa ulama, malamai sun yi saɓani, shugaba guda ne an san shi, Shehu Usman Dan Fodi. To Shehu Usman Dan Fodi shine shugaba. Suka zo suka same shi, manyan manyan almajiransa, akwai babban abokinsa ana ce masa Umaru al menene Alkamu, Umaru Alkamu. In ka je Sokoto akwai shiya da ake ce ma Alkammawa, to dukkanin jikokinsa ne a nan, babbar shiya ce. To shine babban sahibin Shehu Usman. To da shi da Sheikh Abdullahi ibn Fodiyo, wanda ke shine kaninsa, wanda kuma yafi kowa ilimi a ƙasar baƙaƙen fata, wanda ana ce mishi Allamatu Sudan, babban malami na ƙasar baƙaƙen fata, yana da rubuce-rubuce a fannonin dukkan ilimi, har da sciences da makamantansu da makamantansu. Haka ɗansa Sarki Musulmi Muhammadu Bello yana da rubuce-rubuce. Kowane su littafinsa bai kasa ɗari ba, kuma wannan ba labari ba ne, littafansu akwai su kawai da mutanen ba su bincike na wasu bincike sun sani, kuma har rubuce-rubuce abin da shafi sciences, abin da shafi building engineering, abin da shafi medicine, abin da shafi menene, suna da rubuce-rubuce banda ilimin musulunci da harshen Larabci. To aka kira su da kuma Aliyu Jedo, yana cikin manyan mutane. So wani mutane sai suka zo wajen Shehu Usmanu Dan Fodiyo, suka ce gaskiya ga shawarar da suka yi, Kusan ya san da wannan kuma ya bayani a cikin littafinsa. Hadisi ne ingantacce, hadisai ne ingantacce cewa ba zai yi mutane su yi tafiya ba su uku ma ba shugaba a cikinsu. To ina ga su wanda suke da yawa al'umma shi, eh? To dole a yi shugaba. Da haka kai ne shugabanmu, bai yi jayayya ba, ya ce ya yarda. Shikenan sai suka musa baya. Aka zo suka musa baya kamar yadda ake yi a musulunci. Wani na maka mubaya alal manshati wal makar, a yanayi na jin daɗi da kuma yanayi ma na rashin jin daɗi. Wato idan ana yanayi na jin daɗi kace na yi kaza da ni, ko da ba daɗi kace in yi zan shine mubaya da. To maza duk suka zo suka mubaya dama su ko mata ba hannu suke bayawa, sai su zo mala su ce sun yi baya shikenan. To shikenan sai aka zauna. To wannan zaman da za a yi fa dole a yi tsari, musamman al'umma ce. Don haka dole a bi ɗan mutane a abin da za su ci. To dole a yi tsari na abin da shafi noma, da wanda za su yi gine-gine, da inda za a zauna masallaci da sauransu, da inda za a zanka zama ana shawara, da wajen makaranta da ake karatu, da makamantan. Sai aka fara wa'annan ayyuka. To kuma Shehu Usman Fodiyo daga lokaci ya ce musu, to kun ga abin da ya faru da mu, mutanen nan suna da yawa, mu a cikinsu ɗan kohon nan ne ba mu da yawa, ko 2% ba mu kai ba, wato mu kai kashi 2 cikin 100 yawansu. So tun da sun ko mu har kaga an yi haka, an takura mun, an daɗe ana kashe mutanenmu, kuma har ta kai yanzu shi Abdulsalam Bagin Bani shine babban ɗalibinsa wanda ya fi yawan mutane, har ta kai an ji an karkashe mutanensa, shi ya fita kutsu da shi da wasu, an ƙoƙona alluna, an littafin ilimi an yayyaga, an ƙona wasu, an tattaka wasu. Ya ce to next target ɗinsu wajenmu, don haka mu samu abin da za mu kare kanmu. In sun kawo muna abin da za mu kare kanmu. To fa daga nan abin ya fara. Shi Shehu Usmanu asali kaye kai da yake. To shikenan ko bayan lokaci kwatsam sai ga ku an kawo musu mala, an kawo musu samari. Su haka dai aka buga abin da aka buga, sai aka kashe musu. Ya ce kun ga abin da muke gaya muku haka nan da gaske ce. Don haka suka ƙara saƙaimi wajen ana karatu kuma ana ƙoƙari neman makamai na kayan kai, amma suna nan da suke, tana bayan da za su yi. Yau su ma 'yan ƙasa ne a yau, iya kare ba a san ganin su a gari ne, sun koma ƙarshen boda ma, to ya kamata a ƙyale su. So haka bayan wani lokaci shi ma aka sake kawo hayi, bayan wani lokaci aka sake kawo hayi. Ya kuka ne da yawa, suna da sunaye, in ka karanta Infaqul Maisur za ka gansu da yawa, ya kuka ne da yawa. Na to haka aka yi ta wannan yaƙe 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 yaƙe. Wani lokaci a Sheikh Usmanu Fodiyo yake ce musu, to wannan ba dabara bace kullum mu ce za mu zauna sai an kawo mana yaƙi. Yanzu dan ba za su kare ba, za a karar da mu. Da haka kuma za a zo a tarar da ƙananan yara da matanmu a karkashi. So mu da muke iya mai mu fita wajen gari, ka gane, sai abu wasu inda suke ɗan gadi. To tun da abin ya an yi ɗaya, an yi biyu, an yi uku, an yi huɗu, abin ba ƙaƙƙautawa. So abin da zai shiga, duk da cewa ba su da yawa, amma sun tabbatar da cewa Allah zai taimake su tun da kan gaskiya suke. Wannan yaƙini Shehu Usman yana da shi. Da haka sai suka fara fita. Shikenan duk wanda suke nan kusa sai su fara da su, wanda suke nan kusa sai su fara da su. Wannan ya daga hankalin sarakunan ƙasashen Hausa, musamman da daular Borno. Cewa wannan mutane me suke ji ne hala? Mutanen da idan aka saka su, aka dafe naman su ma ga sojojinmu ba zai ishe su ba, za su iya canye naman su. So haka aka yi ta turo musu soja 200, 300, 400, 500, ɗari nawa, dubu, 2,000, dubu. Kai ƙarshe da shekaru suka yi tafi, an yi yaƙin kaza, an yi yaƙin kaza, an yi yaƙin Alwasa, an yi yaƙin, me yake su, an yaƙin Fafawa, an yi yaƙin Tsuntsuwa, an yi yaƙin Kirayi, an yi yaƙin menene, an yi yaƙin menene. Daga ƙarshe shi uban tafiyar gaba ɗaya lokacin har an kawo ga Sarki Yunfa, ya ce to yana ga abin da ya fi, bari ya tafi kawai da kan shi yau zai fito. Yaushe Usmanu nan sai ya ƙare da shi. Su kuma kafin ya fito sai ya nemi taimakon sauran sarakuna na ƙasar Hausa su ƙara ba shi sojoji bisa ga wanda yake, saboda son yake kawai yau a yi ta ta ƙare. Ya shehun da bai su ƙara da su. Da haka a can Gudu sai suka samu labarin cewa ga Sarki Yunfa ya fito da dukkanin sojojinsa. Suka ce to abin da za mu yi, bari mu fita mu tarbe shi. Sun fito suna tafiya sun ashe har ya kawo nan wajen Gudu, wani waje da ake ce ma abin nan, Sunan wajen, na je wajen tun da daɗewa da muka ce musabaka a gudu, na je wajen lokacin damuna. Ana ce wajen Tafkin Kwato, Tafkin Kwato ake ce wajen. Waje ne na tarih wanda nan suka ce masu suna ga gayanan ma har yasu dole su ma suka tsaya. To shi kenan aka yi shirye-shiryen yaƙi aka fara. Shi Usman Fodiyo galibi idan za a je yaƙi yakan tura ƙanin sani. A Sheikh Abdullahi bin Fodiyo shine babban malami ƙasar Hausa, kuma yana ɗaya daga cikin manya-manyan kwamandodi wanda suka iya yaƙi, suka yi ba da training. To galibi shi yake aikawa, ko ya aika Muhammadu Bello ɗansa kenan. Su manya haka suke na suke aikawa, ko kuma ya aika Aliyu Jedo. Da haka su ba ɓoye na suke yi a gida ba, a nasu ma su ne gaba, da ko tafiya aka yi nasu aka farawa da su, amma kashe su ake kashe su. Ko ya aika Aliyu Jedo da sauran kwamandojin da ke, amma wannan su ne manyan wato kwamandojin wayannan mutane guda uku. Shi sa Sokoto zaka ga akwai wata shiya a waje sannan da wanda ake cewa Aliyu Jedo yawwa. To shikenan shi Usman aka zo ana mitin, ya za a yi wannan yaki, ana zazzanawa tunda sun sai ne yanda kasa yake, kuma da musulmi suna da ilimin geography, aka zauna aka zazzana. To ina ga su za mu tsaya ne nan, to mu za mu tsaya ne nan, sai mu kasa yaƙin mu mutanen mu gida biyar. Ku da ku ya kamata a fara, ku bayan minti 15 sai ku zo, ku sai bayan awa guda sai ku shigo ku biyo ta baya. Haka nan da ma ake zazzana yaƙi. To da aka zo ana da yawa, so waye kowanne daga cikin wayannan dole akwai komanda akai. Nan Malam Abdullahi ne, nan a Mahmudu Bello ne, nan wane ne, Aliyu Jelo, can wane ne, can wane ne. Akwai wannan mutumin Zamfara a Ghana, na Moda, na Moda. Fa ni'mal jam'u jam'u na Moda yawmal taqal jam'ani fi awja'i zuni. Kamar shi al-Fuli akwai na Moda, wannan su ne manya manya. To shi idan sai aka zo aka yi wannan, to shi Usmanu sai a zauna gida, sai aka mun addu'a yadda aka saba. Ya ce a'a, wannan fa ba ta zama gida bace, shi fitowa yayi da kanshi, don haka ni ma zan fita da kaina. Ku ne ƙananan komandoji, yau ni ne babban komanda, da haka shi ne a gaba, yadda yunfan shi ne a gaba, sadaukai ne. Da haka aka zo, suka zo, sa ga 'yan wannan musulmi wai su ne nan, duk su ne nan, kai wannan ma an gama da su. Kuma mai gidan ya fito, dama shi yake so ya fito, a ga yayi ta kai. To shikenan daga nan aka fara wannan ya halba, wannan ya halba, har dai maza ta kace. Wanda a Sheikh Abdullahi Fodiyo da sauran malaman tarihi na daga ɗalibansu suna cewa sun ga Allah ya musu taimako kwatankwacin taimakon da Allah ya musu a yawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a yaƙin Badar. Sauran mutane na sun fi ƙarfin su. Yanda ka san Allah ya wa annabi sahabban sallallahu alaihi wasallam, sahabi ya ce na daga takobi in je in katse kan wani kawai sai in ga kansa a ƙasa. Su haka Allah ya taimake saboda sun lunka su linkin balinki, akalla sun linka su kusan linki 10. Sannan kuma mafi yawan su kan dawakai suke. Amma su wanda ke kan dawakai mutane ne kada kila wasu ce mutum ko 20 ba. Manya-manyan kwamandoji ne sai wasu manya-manyan sadaukai a ƙasa suke. Su haka dai in takaita ma, aka yi wannan yaƙi kusan tun da wani aka fara sai kusan rana za ta faɗi ana yaƙi ana gumu. Yunfa dai ta bayyana gare shi cewa lalle lalle dai an ci shi da yaƙi. Shikenan malam Yunfa dai ya ga cewa to lalle laluwan nan dai za ta kai gare shi shi ba, saboda manya-manyan kwamandodin shi tun ba je ko ina ba Allah ya ba da dama aka kashe shi. Shi yasa sai yaƙi ya rikice musu. Tun farko farkon yaƙi sai Allah ya ba da dama aka kashe maza manyan kwamandodin shi. Akwai Kabuli, Kabuli sunansa kenan. Shi kan kabuge wannan buge sa aka yi, bai buge kowa ba. Akwai na Madigi, na Madigi shi ma wannan an kashe shi. Akwai Wau, Wau sunansa, shi ma an kashe shi. Akwai Alƙiyama sunansa kenan. Alƙiyama shi da kagan shi dama kiyama ta tsaya. To shi ma wannan kiyamarsa ta tsaya. Hadda Magadi, akwai wani Magadi ake ce masa, to shi ma wannan an kashe shi. A Shehu Abdullahi bin Fodio yana sifanta wannan yaƙi na Tafkin Kwato, yake cewa qatalna Kabuge wa kaza na Madgi kaza wa alqiyama fil mabadi kaza amsaluhum tatara wa kullu shayatin wa ashqahum maghadi. Wannan duka sun kashe su fil mabadi tun cikin na farko farko.
Mai gidan da ya ga bakanta tun ana yaƙi sama da yake sadauki ne har ya sauko ƙasa na yaƙi shi Yunfa. Ana ta yaƙi malam. Ai ka zo ka gani da maza suke yaƙi. Ai irin Yunfa malam duk inda ya bi sai dai ka ga fili. A sadaukai ne na ƙwarai malam. Duk inda ya bi wala fili za a ga. Wallahi duk inda ya bi sai dai ga fili. Ya kashe su. Yan abubuwan da ake gani a fina-finai musamman adventures da suke gwada ma rayuwa ta da. Wai wannan mutane da gaske ba akwai su. Kaga mutum da ya kawo, kaga ɗaya mutum biyar sun faɗi. Kawai aljani. Cikin rabin sakan ya sake jiyowa. Ya zan kamar dokin nan da muka faɗa da su mi kai mi fari ko muqbilin mudbirin ma'an. Su akwai yanzu. To haka Yunfa ta ɓaci har ya sauko ƙasa. Ana yaƙi har ta wato faɗo. Ya ga cewa abin zai ke gani shi. Da haka dan ya ce kai a gudu. A gudu shi ma sai ya ranta ta kai. Musamman ya ga an dawo shi, an fuskanto shi. Maza suna kowayi, an fuskanto shi, ya ce a gudu. Ai malam sai ya sheka da gudu. Da ya sheka da gudu, Sheikh Abdullahi Fodio yana sifantawa yadda gudun ya faru. Ga dukkan alamun Sheikh Abdullahi Fodio yana cikin wanda suka biyo shi. Ya ce gudu ya yi gudu na fanfalaki, gudu na ceto rai. Shi sa ba za su cin masa don ya san da sun cin masa dama malakul mauti ne ya cin musu za shi. Don haka ya sai da kafin sai kai. Ya ce gudun fanfalaki. Da haka ya ce haka yake ta cin masu, su ma dawakan nasu gudu suke. Tunda mutane suna gudu, dokin ka da ya ka gudu kai ma zai bi ka. To dawakai suna gudu. Shi ma ya bi mutane na gudu. Sheikh Abdullahi Fodio yake cewa sai da ya kama tsallake dawakai, yana wuce dawakai saboda tsananin gudu. Duk dokin da zai hau ba zai tsira da shi ba, sai doki irin na sarki in gama doki, yana so ne ya cimma dokinsa. Da haka haka ya kama wuce dawakai, yana wuce dawakai har ya cimma dokinsa. To kai imagine yadda abin ya faru. Abin da Sheikh Abdullahi Fodio ya ce, ya cimma dokinsa yana gudu, shi yana gudu, ya cimma dokinsa. Sheikh Abdullahi Fodio ya ce haka ya riƙa geza wannan gashi na wuya na doki, haka ya cimma doki na gudu, shi na gudu, ya riƙa geza kawai, ya ce haka da muka ga ya tuba sai saman doki ya masa kaimi kawai sai ya bata shi ke. To shi ne Sheikh Abdullahi Fodio yake sifanta wannan, wasal shaytana gobe wa huwa Yunfa wa hal lam Yunfa min baynil bawadi. Yace ka san bai maimakon shi sultanu gobe sai ce shaytana gobe. Ba sarkin gobe ba, shaytanin na gobe Yunfa. Wa hal lam Yunfa, ba a koye shi ba daga sunansa ko sunansa Yunfa. Wasal shaytana gobe wa huwa Yunfa wa hal lam Yunfa, ba a koye shi ba min bainil bawadi, tsakanin dazuka ya gudu. Fa anqadhahu min al-maut al-mutahi ta'alluquhu ala 'arf al-jawadi. Yace abin da ya tsiyar da shi min al-maut al-mutahi, daga mutuwa wanda aka kaddarta masa, fa anqadhahu min al-maut al-mutahi ta'alluquhu, a ta yassa da yayi a iya yi kowa da yayi ala 'arf al-jawadi, bisa geza ya kai da yayi da wannan geza ta al-jawadi in gama doki. So wannan tun sada kai wannan yaƙi sai ya kasance sun samu ƙarfi sosai. To shikenan daga nan sai aka ci gaba da jihad har shi Usman, duk da an haɗu da matsaloli da yawa fiye da ake tunani. In ka je za ka ga yaƙin Alwasa, za ka ga irin makaranta Alƙur'ani da aka kashe gwanaye irin na da, ba irin na yanzu ba. Kasan gwani yanzu aka ce gwani kai wanda ya haddace Alƙur'ani ko yana iya rubuta shi da ka, yana rubuta Ƙur'ani sau biyu sau uku da sauransu. Su lokaci aka ce gwani na Alƙur'ani wanda yake wato ba wai rubuta Alƙur'ani ba, zai rubuta Ƙur'ani lafiya lau, ko alif ja ba zai tsallake ba, ba zai tsallake. Kuma da kuna labari ba na rubuta Ƙur'ani, sannan duk wani ilimi da yake da alaƙa da Ƙur'ani ya san shi. Sannan da kyawatu sab akan shi akalla lokacin suna da sab'iyya, suna da shatibiyya, kamar Shafi Fodi ya karanta shatibiyya wajen wani malami nasa. So yana da Alƙur'ani har da abin da ake har da tagwanaye irin na da ba irin na ba wanda da muke gani yanzu ba, su mai kanjin su wane ne su wane ne, a wannan wasa ake. Ai malam gwani na sha faɗin wannan labari, ka san gwani in ya kai gwani to sai ya fara aza wasulla sannan ya biyo da kalmomi. Wai ba ku gane ba? Yawwa, ai ba ku gane ba ko? Sai yi bayani.
Gwani in ya kai gwani sai ya fara yin wasu lasan nan sai ya zakalmu. Don haka za ka in ya zo rubutu za ka na kekekes kekes, damma, kasra, sukun, shadda, yana ta tafiya. Kawai sai ya zo ya rubuta mala kalmomi kawai sai ya ga samu lafiya. Gwani kenan. Ai wannan gwana ya akwai lokaci. Duk wani fanni da ka sani na ulumul Qur'an, usulut tafsir, ga wani malamin su Al-Shakal Rufudu yana da alfiyatu usulut tafsir ba. To wani usulul fiqh, wani ilimin nahwu kai ke fama da alfiya ta dan Maliki baiti 1000. Duk jami'a da kaje ita za a yi ba baiti 1000 ta alfiya da Maliki. Malamin su Sheikh Abdul Fodio Al-Bahr al-Muhit ya rubuta baiti nawa? Baiti 4000 da wani abu. Abiyatuha zadat ala alafi arba'ati bi maqsadin tuwafi. Su haka suke lokacin da ake farawa da alqawaid al-fiqhiyya na ta Imam Sa'di, ko baiti 50 bata yi da kai ba. Su ɗaliban su Sheikh Abdul Fodio ya rubuta alfiya baiti 1000, baiti 1000 game da alqawaid al-fiqhiyya, al-lu'lu'ul masun zaka same shi a kasuwa da sauransu. Lokacin da ake fama da Lamiyatul Af'al ta Ibn Malik, kai ne kasan sau a baiti 114, malamin su baiti 1000 ya rubuta al-Hisn wasi. Su haka suke karatu gwada irin nada. To an zo yaƙin Alwasa. Yaƙin Alwasa kadai da aka zo aka kawo musu wata mamaya, aka kashe mutane da yawa saboda mamaya su aka yi, walalu ne masu yawa. To kasa Sheikh Muhammadu Bello cikin littafin Infaqul Maisur ya faɗa cewa Alaramma gwani mai sunan gwani irin wa'annan ga wannan yaƙin kaɗai guda 200 da wani abu haka shi, banda sauran wannan kashe Alaramma gangam irin wa'annan nada guda 200 haka shi. Zaga shi Abdul Fodio ya faɗi a bai dunkule cikin waƙensa, amma in ka je can za ga shi ya faɗe shi ya bayani. Ya ce alahfi li hammin shabahu alhammu wal asa bilayli tamami was sabahi ila al masa li faqdi akhi la'in kiramin tataba'u bi tsuntsu wa ba'd fi kirai wa alwasa hum uddati fi nass din Muhammadin faman kana fihim fil jihad tanaffasa wa kulluhum qa'im. Ko wannan su mala gwani ne na alƙur'ani. Su haka za a ga dai suka yi ta walhalu har ƙarshe dai ya kasance kusan daular ta kafu, amma dai akwai gingimu. Da haka shi Usmanu shekararsa 20 da ya yi lokacin fara da'awa, bayan shekaru aka fara waɗannan rigingimu. Su kaga shekara kusan 23 da ya yi mana daga cikin wannan rigingimu ake iyaka da abubuwa sun yi sauƙi tunda an ci galaba ga waɗannan dauloli kuma ana samun futuhat. Su haka dai ya zo yawa su abin ya dawo ga Muhammadu Bello, amma dai still aka yi ta samun yaƙoƙa da yawa da sauransu. Haka dai har daula ta samu ta kafu. Lokacin da daula ta kafu, lokacin musamman sarki musulmi Muhammadu Bello, dama akwai ayyukan da shi Shehu Usmanu ya fara. Wato da zaka dubi tarihin dauloli da aka yi, to zaka ga da wahala ka samu daula irin daular Shehu Usman dan Fodi. Wannan ba wai ana kowayi ba ne ko da yana nan. Ka je ka duba me ake so game da daula, sannan me ake so game da mujtahid, wanda ake so mujtahid. Zaka ga duk wanda ake kawo a matsayin mujtahidun, zaka ga sun yi ijtihadi ne wani gefe, sun yi ijtihadi ne a wani me, a wani gefe. Za ka ga ana kawo tun na farko Umar ibn Abdul Aziz, shi ijtihadin da ya shi ne mujtahidi na farko, ijtihadin da ya wani ijtihadi ne gefen mulki. Na biyu za ka ga ana kawo al-Imam Shafi'i, al-Imam Shafi'i wani irin ijtihadi ne yayi gefen ilimi. Su haka za ga ana kawo mujtahidun har da su Ibn Daqiq al-Eid. Ibn Daqiq al-Eid ya yi ijtihadi, ya yi mujtahid ne, ya kai mata mutul ijtihad a gefe na ilimi, ya kai koli a sanin shari'a, ko abin da yake baya da matsaya a shari'a babu shi yanzu ya faru, yana fito masa da hukunci. Su amma wannan gefen ilimi ko su kuma ya yi yaki, amma bai kafa daula ba. Su za ka ga haka za ka mujtahidun da mujaddidun da ake faɗa, wanda al-Imam Suyuti ya faɗa a cikin littafinsa Tuhfatu maza al-Mujtahidin, wannan manzuma da yayi duka ya kawo su, har yake cewa wannan zamanin ni ne mujtahidi na wannan zamanin. So za ka ga ko shi yake mujtahidi ina yayin shahadi gefen ilimi. Amma Sheikh Usman Fodio za ka ga cewa full mujaddid, full mujaddid. Abinda magabatan suka kawo kamar shi al-Imam Suyuti, za ka san kawo ƙa'idoji ne guda bakwai. To za ka ga duk wani mujtahidun da za ka kawo su Ash-Shafi'i, su Muhammad Abdul Aziz da sauransu, Duk wanda ka ɗauko ka za a sikeli, za ka yi masa takin ɗin wani, ba ka yi masa takin ɗin wani ba, ba zai ce su duka ba. Malaman zamani akwai Abul A'la al-Mawdudi, malami ne da aka yi a Pakistan bai daɗe. To shi ya ƙara wasu ƙa'idoji guda uku, ka ƙa'idoji 10 ko? So ba da za ka ɗauko ka yi masa takin ɗinsu guda 10, sai Shehu Usman ɗan Fodiyo. Shi da za ka ɗauko su za ka yi masa takin ɗinsu guda 10. Na farko, kaga ya yi wa'azi, wa'azi wanda ya dace da amawa, normal mutane. Ya yi karantarwa, ya ƙyanƙyashi malamai irin Sheikh Abdullahi Fodiyo da nake faɗa ba, wanda kuma da ba ƙaramin aiki ba ne. Sannan ya rubuce rubuce, littafan sun fi 100 da wani abu, wanda kuma duk akwai su kuma tabbas nasa ne, ana rubuce rubuce a kai an bubbuga. Sannan kuma ba wata matsala ta al'ummar safa ce sai da ya mata mafita, sai da ya rubuta musu littafi. Duk wata matsala ta al'ummar sai da ya musu mafita, kuma ya tsaya ya karanta da littafan da ya karanta, ɗaliban sa karanta, kuma ya yi tsaye sai an tabbatar da wayannan abubuwa da musulunci ya tabbata. Sannan bayan haka ya nema mutane sana'o'i, musamman lokacin Sarki Musulmi Muhammadu Bello. Lokacin Sarki Musulmi Muhammadu Bello aka fito da ministries, mutane za a samu musu sana'o'i. Shi yasa bayan sana'o'i a wannan lokaci, yanzu da zaka je Sokoto za ka ga akwai shiya sananna da unguwa da ake ce ba sai dawa, akwai akalawa, akwai mai maɗunka, akwai wannan su ne mai sana'o'i a wannan lokaci. Don haka maɗunka ba aiki da suke yi in ba ɗunki ba. Shi yasa har yanzu bayan shekara 200 nan, in ka zo maɗunka ba ita ce babbar sana'arsu. Wannan hula a maɗunka aka yi mai ita, ɗan maɗunka ya ɗunka mai ita. Ina gab da zuwa na je na an sota saboda in sa ku ga ta minki. To za ga kuma maɗunka akwai mana sai dawa, su kuma sai da aka duba ga tarihi za a ga cewa mana abin da suke yi a saidi wannan na wannan. To za a ga akwai majema, harkar jiba suke yi, akwai marina yini suke yi. Wannan su ne mayan sana'o'i na lokacin da amfanin wannan za a samu mutane sana'a. Shi yasa za ka sha baki, ina ga wasu ku sun gani Maitama Sule a Tuesday Live da ake yi a wadda ke da Sayir Soba, za ka ga an tattauna da shi abin da ya shafi leadership, wato shugabanci. Yake cewa wato kakanninmu a wannan ƙasa ga yadda suka yi shugabanci. Yana ba da misali da Sarki Musulmi Muhammadu Bello. Ina kun ga clip ɗin ya daɗe yana yau. Ya ce Clapperton lokacin da ya zo an aiko shi, shi da ɗan mulkin mallaka yawa ƙasashen baƙaƙen fata mulkin mallaka. Da ya zo ƙasashen baƙaƙen fata, ya zo Najeriya, sai ya ga cewa daula ta musulunci ba ta shigowa, ba ta shigowa saboda ƙarfi da abu. To sai ya rubuta report, abin da suke cima reportage a the French, wato ga yanda ya zo ya samu ƙasa, ga irin tsaye-tsayensu da menene da menene. Daga cikin abin da ke rubuta, wanda wannan kamar da Maitama Sule yake faɗa, tana nan a gidan tarihi da Ingila yanzu haka, abin da Clapperton ya rubuta. Daga cikin abin da ke cewa, ya ce ya zo wani gari, wata daula, wanda ya ga wani sarki, yana ba da sifofin shi. Ya ce za a ga shi fari ne dogo, yana da manya-manyan idanuwa, yana da cikakken gemu, amma wali yake yi. Ya ce da ka dubi idonsa ka san wannan sadauki ne, ba ƙaramin jarumi ba ne. Ya ce amma mutum ne mai tsananin adalci. Ya ce kai da gabaki ɗaya faɗin ƙasarsa, faɗin daularsa, da za ka cika pot, wato tukunya, da za ka cika pot da gold, zinari, ka ba mace ita kaɗai ta ɗauka daga wani waje ta kai wani waje mai nisa, za ta kai shi lafiya, ba wanda ya tare ta yi ba. Ya ce saboda tsananin adalci na wannan sarki. Haka ya rubuta. Wannan wa shahida shahidun ba, menene abin da ake cewa, shi ne wa shahida shahidun min ahliha. Wannan tana nan rubuce yanzu haka a abin nan masarauta ta Ingila da kuma gidan tarihinsu. Akwai wanda kuma sun ga wannan, kamar farfesa wannan, farfesa wannan Gwandu, AA Gwandu, na yana ci wannan suke shugabancin Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo. Har wasu ma sun ɗauko ta sun saka a littafin su, abin da suka yi sinafin ko suka yi wannan, za a ganta. So za a ga wato shi Usman ba wata sector, wato ba wani lungu na saƙo na rayuwar al'umma face sai da samu su canji. Abin da shafi ilimi, kowa ba jahili a lokacin, saboda akwai enough abin da ana wa'azuza, ana karanta.